KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a gidan wannan talabishin namu mai albarka, wato Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, wanda muke kawo muku shirye-shiryenmu a koda yaushe kuma a kowace rana tsawon awa 24. Daga cikin shirye-shiryen da muke kawo muku, kuna tare da mu a wannan shirin namu mai suna Gwamnatin Ƙaura Daidai Take, wanda muke tattaunawa da ƙwararrun 'yan siyasa da kuma tsofaffin 'yan siyasa da kuma 'yan siyasanmu na yanzu da masu hannu da shuni akan abin da ya shafi harkar siyasa, musamman a siyasar nan jihar Kebbi.
Idan ya yi ya ɗebi 'yan kilomitoci, ka gane, 5 zuwa 10 a waɗannan manyan garuruwan, sai ya dawo sai ya tasan ma ƙananan hukumomi, su ma a ɗan ɗebo nasu kaso na kyautata hanyoyin cikin gari, su ma ya musu. Haka tsarin yake. So duka ga Ƙaura ya fara abu, bi shi a hankali. In ma kana da wani abu, yi mai fata alheri. Ɓangaren hanyoyi kenan nake gaya maka. Bayan hanyoyi na karkara, Augie an ƙaddamar da su, a Shanga an yi wasu, a ƙasar Jiga an yi wasu. Ka gane, na karkara kenan, ba na cikin manyan ba, ma na cikin hedikwatoci a ƙananan hukumomi ba.
So, Honorable Abdullahi Idris Zuru, ka yi mana bayani akan ayyukan mai girma gwamnan jihar Kebbi, amma kana taɓa ta sashen ɓangaren hanyoyi. Shin idan muka duba hanyoyi, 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 to shi kuma ɓangaren tsaro da kuma ɓangaren ilmantarwa da kuma ɓangaren asibitoci lafiya kenan. Kana da abin da za ka iya cewa game da wannan?
A ƙwarai da gaske, sosai ma. Wanda kake so a fara maka?
Kafin ka ce, to za mu taɓo akan shin idan muka to bari mu fara da ɓangaren, tunda ka yi mana bayani akan ɓangaren hanyoyi. Mun gamsu da wannan, ko kuma in ce masu kallo sun gamsu, mu ma mun gamsu kuma mun tabbatar an yi haka.
To kan aikin hanyoyi, ka gane, akwai wasu manyan ayyuka guda biyu wanda aka yi babban birnin jiha. Ka ga sakatariyar gwamnatin jiha wanda ake yi a bypass. Duk Najeriya in ka je kaɗan kaɗan za ka ga jehi jehi irin ta. An gama ta. Ka je sabon, ka je tashar Birnin Kebbi yau, gine-gine da za ka yi, in ka je yanzu tsakar tashar ana sa mata kwalta. Magana wai zaizayar ƙasa, magana rashin kyawu, magana datti, magana duk an kai ƙarshe, an faɗaɗa ta. To mu je gaba, ɗauki huɗu wanda kake so a ka tsara wani abu uku, to zaɓi wanda kake so guda.
To Honorable, alhamdulillah, idan muka tattara tambayoyin mu, muka tattara su muka maishe su tambaya uku, sai muka ce to za mu tambaye ka akan, tunda ka mana bayani akan ɓangaren hanyoyi, kuma wannan alhamdulillahi an samu ci gaba sosai. Mu ma kanmu matsayin mu na ma'aikatan gidan talabijin nan, labarai sun zo mana kuma mun je mun gani mun ɗauka da kanmu. To idan muka kuma ɓangaren lafiya, to ɓangaren lafiya muke so ka, kana da abin da za ka iya ce mana game da ɓangaren lafiya wanda mai girma gwamna yake kula da shi a nan jihar Kebbi?
Eh, zan gaya maka yanayi da mai girma gwamna ya tarar da ɓangaren lafiya lokacin zaman gwamna, sannan abin da ya yi, sannan abin da yake aka yi.
Alhamdulillah.
Na ɗaya, yanayin da Ƙaura ya tarar da asibitoci na jihar Kebbi, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A kowa ya zo ya nashi, ka san kowane gwamnati yana da nashi priority inda ya samu kai ba da ƙarfi.
Sosai ma kuwa.
To shi Ƙaura ya zaɓi inda yake ba da ƙarfi, ɓangaren da ya shahi kyautata rayuwa, kuma asibiti na cikinsu. Za ka iya sanin asibitocinmu kamar ce babu likitoci isassu.
Na san da wannan.
Ka san da cewa likitoci kaɗan ma da suka rage suna da kuna suna gudu. Suna barin aikin jihar Kebbi. Suna zuwa wasu asibitoci.
Wasu asibitoci suna kamar Sauransu, eh.
suna aiki. Eh, suna buɗe private, suna PP a private, suna koma wasu asibitoci.
Yanzu mutum ya Buƙatar PP kenan da ya tsaya aikin gwamnati?
Najeriya. To babu gamsarwa, ina zaka? To me ya kawo haka? Shi ne Ƙaura nemo, kuma ya gane, kuma ya magance shi. Abin da ya kawo gudunsu da zuwa PP Mulki shi bibi ba ka hana shi, amma ka kyautata musu yadda za su yi maka naka aiki, tunda suna da lokacin da suke da nasu. Aka ce mashi albashin da ake ba likitocin da ke aiki a asibitocin jihar Kebbi bai kai abin da ake ba 'yan uwansu na wasu jihohi ba, musamman ma asibitocin gwamnatin tarayya. To kaga in sun samu kafa sai su kira, sai su cira su koma can. Ya ce a je a yo lissahi, a kawo mishi shin likitoci nawa gare mu, sannan kuma nawa ake ba su albashi, sannan me bambanci albashinsu da wayancan wanda yi su yawa.
Kaga ya bullo da hanyar da zai magance matsalar cikin sauƙi.
Cikin sauƙi. Aka kawo mishi, ya duba, ya sa hannu, ya ce ya amince a dinga biyan su yadda ake biyan kowane likita da ke aiki kowace asibiti a Najeriya. Kaga sun zauna.
Masha Allah.
Wayanda kenan. Ina zuwa. Wayanda kenan sun zauna. Wayanda suka tafi suka gudu suka dawo.
A to an samu ci gaba, ai dole ka dawo.
Ka gane? Kaga wannan ɓangare kenan. To amma yaya za a inganta a ƙara yawan likitoci? Shine ya ce to daga yanzu ana zuwa asibiti, ana zuwa karatu waje. Akwai mutane da suka je karatu da yawa waje, aka bar ma Ƙaura bashin biyan kuɗinsu na makarantun ƙasashen waje miliyoyi, aka hana su certificates, aka hana su ci gaba, aka hana su dawowa gida. Kuma ya fahimci cewa waɗanda suka yi yawa ma cikin su 'yan alfarma ne. Akwai waɗanda uwayen suna da ƙarfin tura su, amma duka an zo kacokal an taru a faɗa ma gwamnati. Ya ce an wuce wurin nan zai ja layi. Aka biya kuɗin kacokal, aka ba su takardunsu suka dawo da masu likitan. Sannan ce layi ce daga yau duk wanda ba karatun likita zai je yi ba ko kimiyya, gwamnatin jiha ba ta ba shi scholarship zuwa ƙasar waje ya karatu, tunda akwai wurare da ake yin kowane karatu A nan Najeriya.
a nan Najeriya.
To me yasa sai ta waje? Ba nan ba kawai ba, har nan ma cikin Najeriya ma scholarship ɗin da ake ba ma 'yan universities da colleges of education da polytechnics, ai shi ma babu ci gaba. To amma ba mu je magana education muke ba, muna magana lahiya ne. To bari mu tsaya magana lahiya. To kaga abin da Ƙaura ya yi, ya tsayar da abin ga movement ko abin ga hita aikin jihar Kebbi da likitoci ke yi, ya tsayar, kuma sai ne kawo wasu. Sannan ya ɗauki tsari bayan ya gama da likitoci. Sannan akwai masu aiki temporary a asibitocinmu shekara da shekaru, casual a asibitocin jihar. Ina zuwa, bari in sauka. Su kuma saboda waɗancan likitoci ba su iya yin aiki sai da taimakon waɗanda. To saboda haka idan aka ba albasa ruwa, to a tuna yalo.
Insha Allah.
Su da ke aikin casual aka kawo su, ya ce duk a je a ba su takarda, an ɗauke su aiki, kuma sun yi shekara 10 suna casualty, suna casual.
Kowanne sai da su
Ko da shi ya zama full staff na Kebbi State Government under Ministry of Health. To kaga ake aikin lahiya an saita shi. To maganan ma'aikata kenan, magana asibitoci yanzu yau in ka tashi nan ko in zaka dinga ka ɗan in ka je yawo, ka je Argungu, ga asibitin su yadda aka kwaskware shi, aka mishi kwaskware. Wannan ba shi bage ba shi nake ba. Abin da nake so a taƙaice shine Ƙaura ya tsiri ya shiri zai gina, kaga kan Argungu an fara asibitoci manya aƙalla guda biyar zuwa shida a faɗin jihar nan. Za a buɗe wani a Yauri, manya-manyan da za a dinga ce ma referral hospital. In ka za a sa musu duk kayan aiki duk wanda suka kamata, a kai ma'aikata wanda ya kamata, wanda suna da ilimi da ƙwarewar bincike da kuma samar da magani a kowane irin rashin lahiya, sai dai ta Allah.
Ba tare da an tsaya wani
Ba tare da mutumin Ngaski ya baro Ngaski ya ce sai Birnin Kebbi zai zo asibiti, saboda asibiti kawai ne ke ba. Mutumin Kangiwa ba sai ya zo Birnin Kebbi ba. Mutumin Bena da ke ƙasar Zuru ba sai ya zo ba, in ya tashi sai ya tsaya Zuru. Asibitin nan da ke Birnin Kebbi shine za a yi Zuru. Asibitin nan da ke Birnin Kebbi shine aka haɓaka Argungu. Irin shi ne aka yi Yauri.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.